Ita dai ta so ni.
Ita uwar miji?
Eh, gaskiya gara ita.
Gwanda mijina yana so ni.
Gara mijin ke so ki?
Zai fahimtar da mahaifiyar a hankali, ni ma zan ta mata biyayya.
Zainab.
Gara ta so ni. Uwar mijina ta so ni.
Ita uwar- To waziri, ya zaki da shi?
Eh. Saboda idan yana son aljannan shi zai bi umarninta, duk abin da ta ce mishi zai yi.
Sosai ma. Gara maman mijinta so ni.
Shi ku ta dambe da shi?
A'a, bara mu yi dambe ba ai, in je tana so na, oga, yau da gobe shi A'a, to in maman shi tana so na, ina kyautata mata.
Kin san mutumin da baya son ki kuwa?
Wallahi shi ma zai fara so na.
Miji yana son ki amma uwar miji ba ta son ki. Wanne ya fi zama ƙalubale? Na sai yanzu kamar kun fahimci muhawarar sosai ba? To bari mu fara da Maryam.
Ni kan gaskiya oga, gwanda mijina yana so ni.
A a a a, da ke da shi fa duk kuna neman lahira ne.
Eh oga, duk yanda aka yi zai dinga ɗan fahimtar da ita, amma
Ta yaya? Kin san uwa kuwa? In ta ce abu a'a?
A'a oga, zai dinga ɗan kwantar mata hankali.
Baki san da yawa uwa maza suna tsintan kansu da sake matansu sakamakon ƙalubale da suke samu daga wajen mahaifansu mata ba?
Ni ma zan rinƙa yi mata biyayya. A'a oga, gaskiya.
Gara mijin ke so ki.
Zai fahimtar da mahaifiyar a hankali, ni ma zan ta mata biyayya.
Ai ba ta son ki ne ba yadda za ki kawai. To shikenan, bari mu zo ga ita wa Muhammad Jauro. Kefa?
Eh to gaskiya ni kam oga, gara maman mijinta so ni.
Shi ku ta dambe da shi?
A'a, bara mu yi dambe ba ai, in je tana so na, oga, yau da gobe shi A'a, to in maman shi tana so na, ina kyautata mata.
Kin san mutumin da baya son ki kuwa?
Wallahi shi ma zai fara so na, oga. Amma a ce ita ba ta so na fa, za ta iya ba shi umarni rana ɗaya kawai.
Maman shi fa sai dai da safe ki zo ki gaishe ta. Kun fi yawan haɗuwa fa da mijin.
Ni fa bana son wannan.
Kin gane, shine da safe, shine da rana, shine da daddare, amma mama fa za ki zo ki gaishe ta nan ki tafi.
Na fahimta. Eh to gaskiya ni kan kwanciyar hankali na ɗin ta so ne.
Shi mijin ya za ki kare da shi to?
A shi kan ba laifi.
Ba laifi?
Eh, A'a, zai so ni in Allah ya yarda.
Ya za ku yi?
In dai maman shi tana so ni, a'a ha. A ni kan gara ta so ni.
Haɗa guri ɗaya da wanda baya son ka akwai matsala. Amma dai bari mu je. Kefa, Zainab.
Gara ta so ni. Uwar mijina ta so ni.
Ita uwar- To waziri, ya zaki da shi?
Eh. Saboda idan yana son aljannan shi zai bi umarninta, duk abin da ta ce mishi zai yi.
Sosai ma. Sosai ma.
Yawa, zan dinga mata ladabi, biyayya, duk abin da take so zan dinga mata, ita kuma za ta dinga nusar da shi akan ya so ni fa, tunda ina son ta fa.
Wato za ki gano ma me ya tafi so.
Ehe.
In dankalin turawa ne kin shiga uku.
Yawwa, Ehe, dinga mata pepe su, yawwa.
Yana da tsada. To ai samun sa ƙalubale.
In oga, in dai ina son aljannan shi, to dole zai so ni shi ma.
To.
Da akan ba ta so na, ai ƙoƙarin fita zan yi.
Wallahi.
Shi dai in dai ko shi kan ba wani tsala ko bai son ki ba.
A'a, shi kan ba matsala. Ita dai in ta so ni.
Tunda dama akwai aure da yawa ma da mijin baya so.
Ehe, ita dai in ta so ni to shikenan, hankali fa ya kwanta.
Kai, amma Hafsat ba ta yarda da haka.
Ni kuwa na yadda na isa.
O gara mijinki?
Eh, gara, a'a, gara ita dai ta so ni.
Ita uwar miji?
Eh, gaskiya gara ita.
Shi miji dai?
Saboda ita din za ta iya sa shi dole, misali za a iya cewa ma dole duk wani kyautatawa ko wani nauyi da yake kan shi ta ga ya sauke. Ni dai gara ta so ni gaskiya. Eh, in ba haka ba, idan har fa uwar miji ba ta son ka, wallahi ka shiga uku. Dalili kuma, idan dangin da suke kewaye da ita su ma ba za su so ki ba.
To.
Ba za su taɓa son ki ba. To miji kaɗai idan yana son ki, a ce dangin shi gaba ɗaya ba sa son ki, ina za ki je ki ji daɗi?
Haka.
‘Ya'yanki ina za su je su ji daɗi? Laifinki ko kuma ƙiyayyen da ake miki zai iya shafan ‘ya'yan, duk da ‘ya'yan jikan su ne,
Wato ita uwar miji dai kamar transformer ce.
Sosai ma, ita take riƙe da komai.
So, sannan kuma a zamani irin na yanzu ba daidai ba ne ba ma a tsari ka tauye yaro, ka takura shi a wani ɗan cycle haka kawai, duba da irin tunaninka da na rayuwanka, ka ce shi ma ya yi irin wannan.
Waziri, akwai
Da ka yi haka
Yo ai dama a hakan ake samun shi yasa aka yi maka wannan tambayar.
Ni fa ban gane ma kwata-kwata inda ya dosa, ban san wanne ya zaɓa ba.
Alai Shaibu. Alai Shaibu.
A shi ya zaɓi garan mace da miji su so juna.
So junansu.
Gara miji ya so mace.
O gara miji ya so mace akan uwar miji ta so
Akan uwa ta so. Mata. Shi ne yake bada misali.
Ai Alai Shaibu, mata da ita fa kuke kwana gida ɗaya fa, ɗaki ɗaya ba, a ce akwai ƙiyayya.
A tara.
Kai.
To bari mu je.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin, gwamna.
Wato jagora.
Eh?
Yau
Muna tare da kai a tafiya ɗaya.
Yau matan zaure sun nuna mana ciwon ya mace na ya mace ne.
Eh, a wani guri haka suke yi.
Da aka zo wani guri. To amma maganar gaskiya jagora, gwanda a ce uwar miji tana son mata da a ce miji ne yake so.
To.
Don jagora, kaso 80 ko 90 ɗin ma'aurata sukan yi duk yadda za su yi wa iyayensu biyayya. Gaskiya. Don watakila baka, misali mahaifiya ba ta son matar da kake aura kuma kana mata biyayya. So da dama ba yanda za ta yi mata burge ta. Duk yanda ta yi bata burge ta ba, kuma ba kai saka kai karanta ba, gun wa za ka kai kara?
Waziri ya ce ai za a iya kai ta Gombe.
To waloji, maganan wai matarka ta burge mahaifiyarka, aure ne a tsakaninsu? Babu. Kai ta burge ka, ka burge ta, shi ne
Jagora, jagora, waziri yau ba.
Babu wani haƙƙi.
Ni ma waziri ya burge ni.
Shi fa ba zai
Eh, waloji. Gara ya ce a kai ta Birnin Kudu.
Oga, Waziri ba zai gane ciwon ba ne.
Ko?
Gane ba.
Ba zai gane kalubalen da za ta
Wato ba na rasa da wani ido zan kalli waziri.
Kalle da waɗannan idanun naka.
Ai ya baka option, ya ce za ka iya kai ta
A'a.
Wa za a kai kudu?
Jagora, akwai fa, akwai fa.
Eh, Birnin Kudu. Ita matan.
Jagora, akwai fa wani lada na musamman mai gwaɓi idan aka waye gari matarka ta yi girki ta je ta gaida mahaifiyarka.
Shi fa ba zai gane
Idan maman ba ta kusa fa?
Ai wallahi wata maman ko ba ta kusa
To ai so ake amma ba maganar gaskiya shine ko da a ƙasar Sin ko a ƙasar Sin kake da matarka.
Waziri ya riga ya bada concept ba.
Kaji shi wannan angon ma.
Ga Kumo.
Kaji shi wannan angon ma mahaifiyarsa ma to mahaifiyar wannan angon ma to ba ta raye ne.
Ku ji waziri, ku ji waziri ya gyara mahaifiyar ango. Mahaifiyar tana raye. Kuma ko a ƙasar Sin kake da matarka, in mahaifiyarka ba ta so.
Ana magana ne Kanuwar Waloji, kanuwar mahaifiya
Ba za ta so ta ba.
Ko shi kansa bare ji daɗi ba.
da ka sani ita ma mahaifiya ce. Yar uwar mahaifiya ita ma mahaifiya ce.
Tana
To asalin mahaifiyarsa ma ta raye.
Wai ba Ku ji mana.
Bata kai matsayin mahaifiya ba.
Ba ku fahimci waziri ba fa.
Shi fa kawai canjawa
A ce ku mazauna Adamawa ne. Uwa ba ta so.
To.
Me amfanin garin Kaltungo?
Ai wallahi ba
Ba sai ka ko ka kai ta Kaltungo ba.
Wallahi sai ka sa.
Wallahi waziri ba, waziri ya haɗa shiri da ya wani abu daban.
Eh, ah.
Eh, sosai.
Jagora, magana ta Allah.
Wallahi ya canza.
Kai in ma abu ya kakare ka kai ta ko biyu man garkiɗa.
Ai ko cikin gauta ka sa ta zaka buɗo ta ka fito da ita ka ci gaba da
Yawwa.
Maganan gaskiya
Ne ba ta so kan ba ta so ne. Ba yanda za a yi kuma ta so.
Shi fa ba zai gane ba saboda
Yawa, shi ba zai gane kalubalen da za ta fuskanta bane ita mace.
Gaskiya ba. Shi namijin ma kwanciyar hankalinsa shine in mahaifiyarsa tana son matarsa.
Idan suna gari ɗaya?
Ko da ba sa gari ɗaya ga ko ba sa gari ɗaya, kwana ɗaya kwana biyu za ta kira sa ya wani ke da yara. Amma in dai ba ta so matan ba za ta ma so ka kawo magana matan. Za ka ji daɗi a ce kana tare da matan da mahaifiyarka ma ko maganan ta ba ta so? Ai ba daɗi.
To ke Maryam, me yasa ke
Ki kwana da mama na.
To wannan shi yasa za mu tafi hutun rabin lokaci.